Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma game da jarumi celebrity Blessing na cikin shirin A Duniya. Da yanzu Blessing, me zaka ce da masu kallon ka?
Amin alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Blessing, me zaka ce da masoyanka? Ga Blessing na cikin shirin A Duniya.
Ai babu abin da zan ce da masoyana illa in ne musu fatan alkhairi, kuma masoyana, masoyan fina-finan Kano suna burge ni sosai 100%. Kuma
Blessing, zaka iya gaya nuna masu kallon ka yadda kai acting ɗin A Duniya?
A zan iya nuna musu ma, wannan ai ba abin damuwa ba ne. Ai jarumta a fuskar jarumi, a fuskar sama jarumta take. Ai yanzu da jin wannan lafazin ma 'yan kallo sun san cewar yadda na fito a Blessing ɗin, ya zan yi in kasa acting ɗin da na yi a cikin fim ɗin A Duniya? Wannan acting ɗin kuke so in nuna muku?
Wanda ka yi, wanda kake ce, wanda ɗan uwanka Faruk yake cewa na ran nan ne ka gudu lokacin da Abula ya zo ya same ka.
To shi kenan, bari in so. Kamar yaya me? Ka raina min hankali. A bari yanzu zan zo, na ran nan ne, bari yanzu zan zo. Ni za ka haɗa jajibere da Idi? Waya! Na shiga. Kun ga yadda na yi sin ɗin cikin hirin fim ɗin A Duniya. Ba wani abu ne mai wahala ba. Amma kuma sai dai idan mutum ya ga zai iya dakewa shine kurin zai yi. Kuma kafin fa mu ba ku taku dariyar, mu ma sai mun yi tamu dariyar kamar mun haukace.
Wallahi gaskiya ne. An ce Blessing ɗan Daudu ne, shin da gaske Blessing ɗan Daudu ne ko kawai shaci faɗi ne na mutane ko kuma kawai iya acting ne?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ya ci faɗi ne na mutane, da kuma ka san duk lokacin da Allah ya ƙaddaro maka taka jarabawar, ta wani ta fi ta wani, ta wani kuma to, amma tamu mu ita ce tamu jarabawar gaskiya, tunda babu ta inda kake samun nakasu in ba ta wannan murya da Allah ya saka maka ba. Ko da cikin jama'a ka shiga zaka ji dai wa'yansu da yawa, mutum biyu su ƙi ka, ka ji 10 sun so ka, wa'yanda suka yarda da Allah kenan, shine mai yi, shine mai kashewa kuma mai rayawa. Amma a zahiri gaskiya ba ɗan Daudu ba ne ni, a cikin fim ne nake taka role ɗin ɗan Daudu.
Gaskiya ne. Eh, amma a fili, a zahiri.
A zahiri gaskiya ba haka ba ne.
Gaskiya ne, gashi mu ma mun gani, tunda da muka zo muka same ka, ba mu same ka da ɗan kwali ba, ba mu same ka gaban doya da ƙwai ba, ba mu same ka da wani abu wanda mata suke yi kake yi ba. Mun same ka cikin rufin asirinka, cikin normal ɗinka yadda kake, tunda ba kamar aka sa maka ba. Ya kake da masoyanka ka haɗu da su a hanya? Ka san wani ya haɗu da masoyansa a hanya, wani jarumin akwai wanda aka haɗu da shi a hanya aka ce wane ce kar a dame shi, kai ya kake da masoyanka a hanya?
A gaskiya ni masoyana idan muka haɗu da su akan hanya, gaisuwar arziki da ta mutunci ita take raba ni da su. Ita ta haɗa ni da su, ita take raba ni da su. A zahirin gaskiya, gaskiya kowane jarumi yana jin daɗi idan ya shiga cikin jama'a ko kasuwa ya ga ana tururuwar ganinsa ko ana neman ana son a gan shi. A zahirin gaskiya kowane jarumi ne ina jin daɗin wannan. Amma kuma idan mutum ya daɗa zama celebrity ne, duk duniya ta san shi, dole ne idan jama'a ta yi yawa sai ka rinƙa ganin kamar wani abu ne, ko kana jin tsoron ko da wani da yake dai duk rayuwa dai harka yanzu kowanne mutum ake kiwo ba Shi yasa yanzu kuma duk mun riga mun fuskanci duk dodo ɗaya muke wa tsafi.
Ba dabba ba, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan yanzu ko yaya kai sake da wani, gaskiya wani ƙwarar ka zai yi ko a cikin jama'a ne, kuma a haka zai nuna maka shi masoyinka ne, amma a zahiri ba masoyinka ba ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa idan muka haɗu da su har so muke yi muga wanda isan mu ma yake son mu.
Gaskiya ne. Wani abinci ka fi so ka ci?
Gaskiya ni a abincin da na fi so in ci, na fi son in ci shinkafa da wake, barin ta ji mai ƙuli.
Gaskiya ne. Yanzu misalin wani yana so ya maka wata kyauta ta gift, wani abu ka fi so a yi ma kyautarsa?
Gaskiya to ainihin wannan tambayar ta ɗan bani dariya ma wannan tambayar. Ainihin dai kyauta ce ta ɓangaren wannan, duk wacce ma aka bani ina son ta.
Gaskiya ne. Wani fata alkhairi kake wa harkar fim?
Gaskiya harkar fim ina mata fatan alkhairi 100%. Kuma so nake har kullum in gani ko ina gurare da dama in ga ana giggina sinima, harkar fim ta ci gaba, ana ta sassaka fina-finai dai, ya zamanto kowanne ɗan fim da jama'ar da suke bayan fage suke son su shiga idan sun shigo, duk Allah ya ɗaukaka mu gaba.
To, godiya muke sosai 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 sosai. Kuma shekara nawa kai kana harkar fim?
Gaskiya harkar fim tun ina ɗan shekara 20 na soma.
Yanzu shekarar ka nawa?
Gaskiya yanzu shekara ta 15 kenan. Shekara ta 25 kai.
Kana harkar fim? Shekarar ka 25, kana shekara 20 ka fara, shekarar ka 5 da fara kenan.
Eh.
Wanne nasara ka samu?
Gaskiya na samu nasara 100%. Barin ma yadda na haɗu da Ahmad Diesel.
Eh.
Gaskiya ɗaukaka ta ta daɗa fita sosai a cikin idon al'umma.
Eh.
Kuma barin a cikin wannan gagarumin shirin nan da aka saka mu shirin fim ɗin a duniya. Sai ya daɗa faso da mu 100%. Sannan kuma sai muka zo muka samu bayan fage da wasu jarumai, ƙananan jarumai dai haka, da kuma wasu gogaggudu ake ɗan gaggauraya mu, ake yi mana shinkafa da wake a haka. Amma a zahirin gaskiya a yanzu a masana'antar fim babu wanda ya fi kira na gurin yin aikinsa irin Ahmad Diesel.
To, godiya muke sosai, Allah ƙara girma, Allah ƙara ɗaukaka, Allah ya shige gaba, ya yi jagora.
Amin, amin.
Haka zaki. Haka zaki.
Za a yi sati ban da an tana sanar da Firdausi ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na ai sa ta ki masanshanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu, yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Alaikum masoyanmu. Muna muku tallan tashar mu mai suna DJs Hausa TV. Muna saka waƙoƙi da fina-finai series kala-kala wanda zai sa ku nishaɗi cikin farin ciki insha Allah. Ku je ku yi mana subscribing, ku danna mana like, ku ci gaba da kallon mu. Insha Allah ba za mu ba ku kunya ba, za mu ci gaba da sa muku abubuwan da za su ƙayatar da ku insha Allah. Muna da series kala-kala, ba ɗaya ba ba biyu ba. Sannan akwai waƙoƙi da muke sassakawa a tashar mu insha Allah in kuka je kuka kalla. In Allah ya za ku ce Ummi ta faɗa muku gaskiya. Ni sunana Ummi Muhammad Sani, wacce kuka fi sani da Ummi Ƙarama, jaruma a masana'antar Kannywood. Ni ma wani lokacin in ba abin da nake, nakan shiga tashar nan in je ni ma in ɗan ɗauka in ɗan daddanna in kamo wannan tashar domin in shiga nishaɗi in ba abin da nake, kai ma ka ringa yin abin da nake insha Allahu. Na san za ka nishaɗantu da tashar mu mai suna DJs Hausa TV. Na gode. To idan dai kana kallon fa wannan tashar, ba ruwanka da hawan jini, ba ruwanka da hawan ruwa. Insha Allah kullum za ka kasance cikin farin ciki, za ka ringa nishaɗantuwa. Don haka ni ma kullum ina kan wannan tashar. Kuma masoyana, ku ci gaba da musu subscribing a kan channel ɗinsu, ku ringa danna musu like, ku ringa musu comment insha Allah. Thank you, na gode.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. To jama'a, muna ƙara baku haƙuri, muna kuma baku haƙuri, kuma dai ku yi haƙuri dai da Allah. Gidan hada-hada ana nan yanzu ma aikinsa ake yi. Saboda haka ba wai mun daina yin sa ba ne. Kar ku ga kamar mun ɗan ja lokaci. Muna nan tsara shi muke yi. In Allah ya yarda season 3 sai ya fi season 1 da 2 daɗi ma. Muna nan yanzu kan aikin muke yi. Na san kun gane dai waye na cikin gidan hada-hada. Saboda haka masoya, don ku muke yi, kuma ku ci gaba da bibiyar mu. Ba za mu daina ba saboda menene? Kun nuna mana alamomi na yin mu da kuke yi. Saboda haka mu kuma muna so mu yi abin da saboda wannan yin mu da kuke yi din da wannan bibiyar mu da kuke yi ta wannan tasha tamu mai albarka, watan Gidan Hada-Hada TV. Kar ku fasa, duk wanda bai yi subscribe ba ya danna ƙararrawar sanarwa, ya danna subscribe kai nake so in ce, ya danna ƙararrawar sanarwa, watan notification zai shigo maka daga zarar mun ɗoro hajar mu ta Gidan Hada-Hada TV, watan Gidan Hada-Hada kuma again series kenan ko zaka ji ƙililili ya shigo maka. Saboda haka masoya, muna muku fata alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.